Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Littafin Zarra kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Jinjina kai inna ta yi ta ce, "Amma da kin haƙura da ya fi miki, kin ga shi namiji ne, ke kuwa mace ce, ko marinki ya sake yi, ya cuce ki. A cikin sadakinki sai an rage wani abu, balle ma ni ban ga laifin da ya yi miki ba. Ba dan dai sakarci ba, mutum nawa kika nemi taimako suka ƙi miki taimako? Baki ƙullace su ba sai shi, wasu ma mutuncinki suka rinƙa farauta, amma duk kin manta sai shi da ya faɗa da ke da fatar baki, kuma ta bakin nasa ai ba kunyar gare ki ba. Ƙila abin da kika yi masa ma ya fi wanda kika faɗa mu." Shiru ta yi don ta san idan ta cika magana yanzu inna za ta gindaya mata sharuɗa, ita kuma ta riga ta ƙudurta a ranta sai dai idan Allah bai sake haɗa su da Dr. Asim Shahid ba. Amma sai ta yi masa abin da zai tsaya masa a rai kamar yadda ya yi mata, ita ba lusarar mace ce ba da zai zage ta ya ci mutuncin innarta kuma ta ƙyale shi. Dama iya ita kaɗai ya yi wa da da sauƙi kamar yadda na bayan suka yi, amma shi innanta fa ya ce wa tsimma. Tab, ai wallahi ya taro mat. Kwararo kwararo za ta ke bi don ta gan shi, tashin farko rotsa shi za ta yi, ta rotsa motar shi, idan ya yi yunƙurin yin wani abu ta kwankwatse masa yatsan ƙafarsa da dutse. Dariya take yi ciki ciki, inna ta ce, "Dariyar me kike yi?" Saurin sai ta kanta ta ce, "Tunawa na yi da wata tsokana da muka yi ni da Jidda a hanyar sukur. Ranar mun dawo dukanmu ba mu da kuɗin mota. Muka ga mata da miji suna tafiya a ƙafa, matar da tsohon ciki, shine Jidda ta ce min, 'La Asma, kin ga wata mata ta haɗiyi wake ya kumbura mata ciki.' Ni kuwa na matsa kusa da su na ce, 'Sannu mata, buhun garin kwaki kika ci ne ya miki sake-sake a ciki?' Shine mijin ya kama zagin mu. Muka mayar da shi mahaukaci muka yi ta dariya. Kawai sai ya biyo mu da gudu, na tura sa dutse ya tungule sai ya faɗi." Kai wannan yarinya da abin dariya take. Daƙuwa inna ta watsa mata ta ce, "Wato da na hana ki tsokanar baki ji ba kenan. Ai kuwa tabbas zan haɗa ki da yayanki ya ci min ƙaniyarki. Ni ba na son sakarcin banza." Shiru ta yi saboda tsoron kada inna ta fusata ta haɗa ta da mudan. Ta san kashinta zai bushe, tsaf zai bushe. Ta miƙe. Ta miƙe sunsum ta naɗe kayan gugarta ta sanya a jakar kayanta, ta fice ta ɗauki bokiti ta tafi ɗebo ruwa. Sawu uku ta yi ta ƙyale kasancewar dare ya riga ya fara. Tana shigowa sallar isha kawai ta yi. Ta shimfiɗa tabarmarta ta kwanta tana addu'a bacci ya ɗauke ta. Da safe ta riga inna tashi saboda zumuɗin kuɗin makarantar da za a biya mata. Ta yi wanka aka ɗauki kwalliya aka ɗau jaka ta fito cikin shirin ta tsaf ma'un. Inna idan ta ga dama ‘yar ƙauye ce ta gaske ko manta kwaskwas, amma idan ta so iskanci ta fi kowa iya shi. Ɗumamen taliyar da ta ɓoye jiya ta ɗauka ta ci ta kora da ruwan koko ta miƙe ta ce, "Inna, zan tafi." Fito da kuɗin inna ta yi ta miƙa mata ta ƙirga 14,000 ta miƙa a inna uku da biyar ta ce, "Saura uku da biyar, idan na dawo sai mu siya abin da za mu ke ci kafin Allah ya kawo wata hanyar." Jinjina kai inna ta yi ta yi mata fatan alkhairi ta fice ta nufi gidan su Jidda da ke yafi nasu kan hanya. Nan suka ɗunguma suka tafi suna ta hirarsu. Asma'u na bata labarin irin wulaƙancin da ake musu idan suka je neman taimako. Sosai Jidda ke tausaya ƙawar tata. Da wannan hirar suka ƙarasa suka shiga aji. Suka fara ɗaukar darasi. Sai da aka fita break sannan Asma'u ta nufi ofis ɗin principal. Ta yi sallama ta shiga. Principal ɗin tana son Asma sosai saboda yadda malaman ɓangaren Islamiyya suke yabawa da ƙwazonta, da a ce makarantar ta ce ma da tuni ta yafe wa Asma'u kuɗin makaranta, sai dai kash ba ta da iko. Risinawa ta yi ta gaishe ta ta amsa sannan ta fito da kuɗin makarantar ta miƙa mata, ta yi rubuce-rubucenta ta miƙa mata receipt. Ta miƙe har ta kai bakin ƙofa ta ji a bayanta an ce, "Asma'u Hussein." Tsayawa ta yi a ɗan tsorace ta ce, "Yes ma." Murmushi ta ce, "Me yasa duk biyan kuɗin makaranta ke ce ƙarshe ne? Me yasa iyayenki suke a karatun ki riƙon sakainar kashi? Bayan kuma Ubangiji ya ba su dama domin ya ba su ke mai ƙwazo da son karatu." Idanunta ne ya kawo ruwa ta yi saurin ɗaukewa ta ce, "Na gode ma." Kawai ta juya ta fice daga ofis ɗin principal ɗin ta nufi inda suke cin abinci. Yau ba ta da ko sisi sai kuɗin motarta, don haka ta nemi gurin nesa ta zauna tana kallon ɗaliban, wani na siyan wainar fulawa, wani na siyan kek, kowa dai da abin da yake so. Jidda ta hango ta nufo ta ta zauna kusa da ita ta ce, "Ya dai na ganki a nan?" Dubanta ta yi ta ce, "To da ina kike so ki ganni ne?" Share zancen Jidda ta yi ta cewa, "Akwai wani guy da na taɓa tambayan makaranta.
Makarantar nan yau in dai mun gan shi sai na goge masa hadda. Zaro idanu Asma'u ta ce, kai kin ganki, rufa mana asiri. Principal ta ce mu daina kula mazan bayan makarantar nan, yawancinsu duk 'yan shaye-shaye ne. Hararar ta Jidda ta ce, ke fa wani lokacin farar kura ce, me suka isa su yi mana? Ba sai mu gudu ba, mu ja su har area mu haɗa su da su Saddiƙu su ci ubansu. Shiru tai tana nazarin kalamanta kafin ta ɗago ta ce, ni dai babu ruwana. Ba zan je garin goge musu hadda su su goge min tawa ba. Dariya Jidda ta yi ta ce, ban san yaushe kika zama matsoraciya ba wallahi. Ma'u, Allah ya shirye ki. Bata kuma cewa komai ba har suka koma aji. Ba su suka tashi a makaranta ba sai wurin 3, wanda a ƙa'ida 2 suke tashi. Wani mugun malamin su ne ya ba su assignment mai wahala, shine suka ɓata lokaci. Haka gashi ya ce a lokacin yake so. Dukkan fuskokin ɗaliban da ka gansu ka san sun jigata da yunwa, musamman Ma'u da bata yi karyawar kirki ba. Gashi babu kuɗin break. Sun riga kowa submitting, suka fito duk ta galabaita suka nufi gate ɗin. Mai gadi ya kuma tare su akan cewa principal ta ce kada su fita da dai sauran da dai su su bari su tashi gaba ɗaya. Neman guri suka yi suka zauna kawai. Jidda ta ga ƙawar tata na kuka. Asma'u babu juriyar yunwa ko kaɗan, ta san halin kukan. Don haka ta miƙe da sauri ta nufi shagon mai gadi ta siyo musu biskit Pure Bliss dan 70, ta siyo musu lemu jarka ɗaya. Suka ci sai da suka ji dama dama. Asma'u ta dube ta ce, dama kina da kuɗi shine kika ƙi siya mana break. Hararar ta Jidda ta ce, wani kuɗi ke gare ni? Kuɗin motar mu ne, na ga zaki mushe na taimaka na siyo mana. Muka taɓa, kin ga malama an gama fitowa kawai miƙe mu yanki burtali. Takaici ne ya hana Asma'u magana saboda tana cika maganar zuciyarta faɗowa za ta yi. Haka suka rinka daɓa a ƙafa, gashi da nisa tsakanin unguwarsu da makarantar. Sosai suna tafe Jidda na yi mata hirar tura haushi, ta ƙi kula ta. Sun zo daidai wani guri da ruwa yake taruwa, kawai ba su aune ba suka ji ruwan da kwalin kwata ya fallaso musu ya ɓata musu jiki, musamman Asma'u da ruwan ya fi ɓata mata fuska da kai. Ta kalli kanta tun daga sama har ƙasa, ta ɗago kanta ta sauke akan motar da aka yi tayar ana shirin tafiya. Zuciyarta na azalzala ta game motar. Ya ja zai ƙara gaba, ai bata yi wata wata ba ta ɗauki wani dutse ƙato da ke gefensa ta jefi motar. Akwai ta da mahaukacin saiti, ai kuwa ji kake taratsatsa gilas ɗin bayan fomatic ɗin ya tarwatse. Hakan ya sa mai motar cin uban birki a fusace. Na kujerar mai zaman banza ne ya fara fitowa daidai lokacin da ta nufo gurin, ita ma tana faɗin.
Ba iya nan na so ya tsaya ba, so na yi ya ishe kan daƙiƙin da ke jan motar, ya yi masa ramin da jini zai haɗe da ƙwaƙwalwar shege. Mu ga ta gadara da ɗagawa. Sauke tafin hannunta ta yi a fuskarta, jin shu'umin marin da aka ɗauke ta da shi, ta jima dafe da kuncinta kafin ta yi ƙarfin halin ɗagowa, tana tuna marin da Asim Shahid ya yi mata jiya, kwatankwacin azabar da ta ji kenan. Ai kuwa tabbas sai ta rama wannan, koma uban waye ya ɗaga hannu ya mari fuskarta mai daraja. Idanunta ta rintse, ta dage ta ɗauke shi, ta dage ta ɗauke shi da mari da shi ma sai da ya dafe gurin kafin ya ɗago ta sake sauke masa wani. Ta ɗaga hannu za ta yi na uku, wanda ya fara fitowa ya riƙe hannunta da sauri, jikinta na ɓari ta buɗe idanunta. Daidai lokacin da Dr. Asim ya buɗe nasa shi ma tar a kanta, leɓensa datse da haƙoransa ya saita injin idonsa a kanta tare da sanya hannunsa ya zame hannun Zaharan daga nata ya riƙe na 'yan sakanni, sannan ya saki yana ƙara kallonta. Ita ma shi take kallo cike da mamaki da kuma tsana. Kai, wala ko ni ce sai na rama, kawai haka ake yi. Kafin ya yi magana ta yi da cewa, au, dama kai ne shaiɗanin da ya ɓata min uniform ɗina, lusari kawai. Ka gani dai, ka ga irin aikina. Dama sai da na faɗa maka za mu sake haɗuwa, gashi kuwa mun haɗu, ko banza zuciyata ta ɗan sauka daga raɗaɗin da ka ɓata. Sauna kawai, ka ɗauka ana taɓa ni a cibilis ne? Jiya ka ci mutuncin mahaifiyata da ta taka uwar, don alamu sun nuna kai kam taka jefar da kai tai wata mai tsautsayin ta tsinta. Sannan yau ma ka taɓa ni da ruwan kwata. Sannan yau ma ka ɓata ni da ruwan kwata, kuma ka yi tunanin wucewa salin alin. Haba yaro, ka yi kaɗan ka taɓa ma'un Saddiƙu, ma'un inna, ka zauna lafiya. Gashi nan ka yi ta gilas ɗin motarka, kuma dole a je a kai wa mai gyara ya ci kuɗi. Ni dai na san ko kaina ka siyar ba zai gyara maka ba.
Tana magana tana ƙasa-ƙasa da hannunta, sake ɗaukan wani dutsen mai nauyi ta yi, kamar za ta wuce kawai ta sakar masa a babban yatsarsa. Ya kuwa yi ƙasa da sauri tare da sakin wata siririyar ƙara. Kafin Zaharan ya ankare, Ma'u ta kai a 160. Ba Zaharan ba, hatta Asim da jini yake ambaliya kafarsa sai da ya ɗago ya dube ta lokacin da take cewa su coronavirus a je a yi treating kafin mu sake haɗuwa. Na ɗauke ta wawa da ka ce baka ji ba. Menene? Na ɗauke ta wawa da ka ce baka ji ba. To. Wata zazzafar ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya sa tushu yake tsane jinin tare da rufe ciwon. Sosai dutsen ya shige shi, haka ce ta sa bai iya jan motar ba sai Zaharan ne ya ja. Kai tsaye suka nufi asibitin, a nan Zaharan ya yi masa diresin na ciwon. Duk ɗagowar da Zaharan zai yi sai ya ga shi yake kallo har ya gama masa ya ce, an gama duk tawo ka gamu da sharrin 'ya'yan talakawa. Na rasa me muka tare musu. Suke jin haushinmu, na san da za a ba su dama za su iya kashe musu huta. Daga masa hannu ya a fusace jikinsa na rawa ya ce, ka nemo min gidan su yarinyar nan a duk inda take a faɗin garin Kano. Da sauri Zaharan ya miƙe ya ce, in ka san gidansu me za ka yi mata? Ya daɗe yana kallon Zaharan kafin ya yi murmushi ya miƙe ya ce, ya fara tafiya ya ce, na san ba kowa ba ce ita face almajira, mabaraciya, 'yar jagora makauniya. So ina son sanin asalinta ne, saboda na yi ramuwar gayya da hujja, saboda na yi ramuwar gayya da hujja. Tabbas ko ina yafe komai ba zan iya yafe laifin fitar min da jini a jikina ba. Hannun da ya ɗauki dutse ya fasa min yatsa ya cire min farce sai ya goge takalmina. Ficewa ya shiga motarsa yana ɗingiza ƙafa. Ya fizge ta da mugun gudu ya nufi unguwarsa da ke Shagari Kwatas. Yana fakin ko rufe ƙofar bai yi ba, ya nufi cikin gidan, ya buɗe falon ya shiga. Mimi matarsa da ke zaune da kwaf a hannunta ta miƙe da sauri da niyyar ta rushe. Ganin yana ɗingisa ƙafa ya sa ta dafe ƙirji ta ce, na shiga uku life, me ya same ka a ƙafa? Kallonta kawai yayi ya ce, ya wuce ɗakin sai ya faɗa gare yana huci kamar ya ci babu tunda yake babu mahalukin da ya taɓa karambanin ɗaga hannu ya mare shi har mari biyu a lokaci ɗaya. Da sauri ya miƙe tare da kallon ƙafarsa cikin wani mugun ƙunci zuciya yake furta, wace ce ita? Me take takama da shi? Wace ce ita? Yana magana ne da ƙaraji abin da ya sa Mimi shigowa da sauri ta ce, Laif lafiya? Iska ya faza tare da cewa da ita, Asma'u Hussein. Wace Asma da ta iya ɗaga hannu ta mare ni? Wace ce ita? Fitar min da wani ɓangare na jikina. Duban ƙafarsa yayi tare da cewa wallahi sai ta gane kuranta. Sai na koya mata hankali, sai na wulaƙanta ta ita da danginta gaba ɗaya, sai na rusa mata burukan rayuwarta. Fu ya shige bathroom. Sarai Mimi ta san halinsa idan yana kan tsini, ba ta jin rarrashi, baya jin rarrashi yake ba jin rarrashi yake yi ba, shi yasa bata yi yunƙurin rarrashinsa ba. Ta nemi guri ta zauna da tunanin me ya haɗo sa da mace, shi da magana ma ko da maza ba damunsa ta yi ba, har ta kai su ga wannan tsamar. Tabbas bayan tiya akwai wacce tabbas zomo banza ba ta kai zomo kasuwa. Miƙewa ta yi ta fita ta haɗo masa abinci don ta san ba fitowa zai yi ba. Yau an taɓa mazan fama. Asim rikici ne gaba ɗayansa tun da ya ɗauki ragamar rayuwar, tun da ya ɗauki ragamar ramuwar nan, to gara ta yi masa fatan nasara don idan ta cika magana kanta faɗan zai dawo. Zama yana tsane jikinsa ya ce, me wannan ɗin? Murmushi ta ce, ban san za ka dawo da wuri ba, jalof ɗin taliya ce. Zuba masa ta fara yi ya karɓa yana tauna abincin kamar yana tauna magani. Ajiye filet ɗin yayi ya miƙe a gado, tana kallon sa yana ta kwafa. Ganin ba za ta iya ba ta miƙe ta ɗebe kayan ta fice da su ta haɗa mai aikin ta da su, ita kuma ta shiga ɗakin ta ita ma ta kwanta. Wayar sai ya janyo ya kashe don ya san za a yi ta kiransa a hospital kuma ba iya zuwa zai yi ba. Yau gaba ɗaya Asma'u ta ɓata masa lissafin ranar. Dole haka za ta tafi a banza. Haka ya yi ni kwance sai dai daga nan ya juya nan sallah kaɗai ke tashinsa. 4:30 na yamma Zaharan ya kira shi. Ya ce ya fito yana da labari mai game da aikin da ya sanya shi. Miƙewa ya ɗauki rigarsa ya sa ɗora hula ya fito a harabar gidan ya iske shi Zaharan. Ya ƙarasa fuskarsa kamar ta sa tsabar damuwa. Mota ya buɗe ya shiga suka dubi juna Zaharan ya ce, kamar yadda ka faɗa sunanta Asma'u Hussein. Babanta Malam Hussein talaka ne na ƙarshe, domin kuwa tun da ya taso aikinsa bai wuce dako da faskare ba. Mahaifiyarta Amina ita ce babbar matar Malam Hussein, sai sauran matan babanta su biyu Laminde da Lantana. Su huɗu ne ‘ya'ya a gidansu, Muddansir, sai Zabba'u, sai Dijangala, sai ita ƙarama Asma'u.
Wadda ake kira da Ma'un Inna ko a ce Ma'un Saddiƙu. Auta ce a gidansu, duk da kasancewar uwarta ba komai bace a gidan, amma hakan bai hana ta samun gata daidai na talaka ba. Duk da kasancewar babu abun sisi da Malam Hussein yake wa yaran, sai dai sun yi sa'a da iyayensu su yi wa kansu. Ita Inna da kake ji mace ce mai ƙoƙari matuƙar gaya akan 'ya'yanta. Ta yi ƙosai, ta yi aikatau gidan masu kuɗi, ta yi surfe, ta yi dako, sannan ta yi wankau. Zamanin tana da idanunta har abincin siyarwa ta yi. Duk da tana da 'ya mace, bata ɗora Asma'u talla ba, sai dai mudan da ita su ɗauka su je su siyar a bakin kasuwa. A cewarta, ita 'ya mace kaddara ce mai tsada kuma abar farauta ce. Idan ka yi wa sarari da ita kamar ɗawisu take, inda ya fi yalwa, bishiyoyi da ni'ima dan take fakewa ta ce za ta yi rayuwa a cikinsa. Idan aka yi rashin sa'a sai a samu mafarauta su kame ta, shikenan rayuwarta ya lalace. Yarinya ce mai ƙwazo tun tana ƙarama, hakan ya sa uwarta ta ci burin sai ta yi karatu mai zurfi. Lokacin da aka kammala aka makaranta da Inna, lokacin Asma'u ta gama firamare. Daga nan abubuwa suka yi ta lalacewa don abin da ake fita a nemo na rainawa babu halin fita a nemo shi. To masha Allah, a nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin shiri na gaba don jin ci gaban wannan labari. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa. Mun gode. Waɗanda suke tare da mu kuma ku ci gaba da danna mana like. Hakan za mu gane cewa littattafanmu na ƙayatar da ku. Na gode.